Masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kafin zuwa hutun rabin lokaci kuma, muna ba ku haƙuri saboda zuwa mu rashin zuwa muku shirin akan lokaci. Wannan kuma ya biyo bayan wasu tangarɗa na'urori da muka samu, tare da fatan za a gafarce mu. Inda a cikin shirin kafin mu tafi hutun rabin lokaci na bayyana muku cewar muna tare da Honorable Sama'ila Aliyu Makarfi, wanda ke tsohon kwamishinan kuɗi ne a jihar Kaduna kuma mamba a kwamitin yaƙin neman zaɓen wato dan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Honorable, barka da zuwa cikin shirin siyasar mu yau.
Barkan mu dai. Assalamu alaikum, Alhaji Abdul Fatah.
To, ranka ya muna godiya.
Mun gode, mun gode.
To, muna yi maka barka da zuwa shirin siyasar mu yau.
Mun gode sosai jama'a, barkan mu da wannan lokaci.
To, alhamdulillahi, mu kalli wato siyasar shekara ta 2023 a yanzu da ake ta yaƙin neman zaɓe.
Na'am.
Mu kalli Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tare da wato jam'iyyar sata ta APC, wanda kuma kai mamba ne a cikin yaƙin kwamitin wato yaƙin neman zaɓen shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Haka.
Idan aka ce wato a mamban kwamiti, sai waɗanda suke a arewacin Najeriya su tsammanin su ga wato a Sikiru ne ko Muhyiddin ko kuma dai a Olu ko kuma dai makamantansu. Sai kuma aka ga shi Honorable Samaila a cikin wannan kwamiti din, wanda na san cewa akwai Hausawa da yawan gaske a cikin wannan kwamiti din tun daga sama kuma har ƙasa. Wannan shi yake nuna maka cewa ana tafiya da kowa da kowa. Yanzu a halin me ake ciki, ina aka kwana dangane da yaƙin neman zaɓe? A kusan ya ka kalli tafiyar taku, ya kalli karbuwanta a jan al'ummar Najeriya?
To, alhamdulillahi, jam'iyyar APC kamar yadda muka sani ta shigo mulki tun shekarar 2015 bayan alaƙa da aka yi tsakanin mutanen kudu, Yarbawan kudu da kuma arewan Najeriya. Tun daga wannan lokaci aka samar da shugabanci na shugaba Muhammadu Buhari. Aka zo zango na biyu, cikin yardan Allah jam'iyyar ta sake yin nasara, wadda muke sa ran ƙarshen wa'adin wannan mulki insha Allahu nan da wata 7 ko zuwa wata 8. To, ita jam'iyyar APC jam'iyya ce ta talaka. Kuma jam'iyya ce ta dukkan 'yan Najeriya. Jam'iyya ce ta al'ummar Najeriya. Kuma hawan shugaba Muhammadu Buhari an ga aikace-aikace da aka yi a fannoni da dama. Kuma shi ɗan takararmu shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu fitaccen ɗan siyasa ne, gogagge kuma jajirtacce. Ya yi gwamnan Lagos a lokacin da aka shiga jamhuriya ta huɗu, wato 1999 har zuwa 2007. A lokacin da yake gwamnan Lagos an ga irin mahimman aikace-aikace da ya yi. Kuma tun wannan lokaci har zuwa yanzu yana harkokin siyasa a mataki na ƙasa, ba ma na jiha ba. Akwai gudunmuwa da yawa da ya bayar a fuskar siyasa. Alal misali, abubuwan da suka faru a baya mun tuna a 2007 ya baiwa ɗan takarar jam'iyyar PDP platform ɗinsa akan ya tsaya ya takara.
Na'am, ya ba shi takararsa.
Ya ba shi takara. To kaga fitacce ne, gogagge ne, jajirtacce ne, sananne ne. Har ila yau a 2011, 2011, ya baiwa ɗan takara daga arewa, Malam Nuhu Ribadu.
Malam Nuhu Ribadu.
Wanda mayaƙi ne sosai, an sani akan harkar yaƙi da cin hanci da rashawa, ya ba shi wannan daman.
cin hanci da
So in ka kalla ta wannan fuskar, zaka ce ɗan takararmu na jam'iyyar APC ya zama gada ne tsakanin arewa da kudu. Tun da karewa ma shi ɗan takarar na PDP akwai lokacin da ya nemi mafaka ko makoma, ya kuma same ta a can. So kuma duk mutumin da zaka same shi ya zama gada, to mutum ne da yake ƙoƙarin ɗinke bambance-bambance da wasu abubuwa da ke kawo wariya tsakanin al'umma. A ƙasar Najeriya yanzu tana buƙatan haɗin kai, tana buƙatan abin da zai samar mata da dawwammamen zaman lafiya.
Wannan dawwammamen zaman lafiya kuma ba shi yiwu sai idan mun haɗa kanmu, mun kuma zauna da junanmu da adalci da gaskiya. To ka yi magana ɗazu na cewan ka yi zaton za ka ga sunayen Yarbawa ne a cikin yaƙin neman zaɓe. To ita campaign council ɗin nan ta ƙunshi dukkan 'yan Najeriya.
Na'am, duka ƙabilu.
Dukkan ƙabilu. Manyan daraktoci, shi darakta janar na campaign. To shugaba Buhari dai shine shugaban campaign ɗin gaba ɗaya.
To karewa kenan.
Karewa kenan. Shi kansa ɗan takarar namu mataimaki ne na shugaba Buhari a cikin tsarin yaƙin neman zaɓe.
kwamitin
Sannan akwai gwamna Lalong.
Na'am, gwamnan jihar Plateau.
To shine babban darakta general na yaƙin neman zaɓe. To har ila yau yana da mataimaka. Mataimakan nan akwai Hajiya Hadiza Bala Usman, wadda kowa ya santa.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce jajirtacciya, 'yar sananne ɗan gwagwarmaya Dr. Bala Usman marigayi, Allah ya ji kansa.
Amin ya Allah.
A tare a nan kuma akwai sakatare shi Falake, James Faleke, dan majalisa. To a ƙasan daraktoci kuma akwai kamar Malam Nuhu Ribadu. Shi ne babban darakta na kwamitin masu ruwa da tsaki a harkar yaƙin neman zaɓe na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To kowa kuma ya san wane ne Malam Nuhu Ribadu. Ɗan arewa ne, mai kishin arewa ne, mai kishin ƙasa ne, kuma ya yi gwagwarmaya, ya yi faɗa da cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Yana da sakamako, track record mai kyau. To a wannan kwamitin kuma akwai wasu ƙananan subcommittees, wato ƙananan kwamitoci, wanda su ma za ka tadda 'yan arewa ne ke shugabancinsu. Alal misali, akwai kwamiti na harkokin addini wanda tsohon shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa yake jagoranci.
Na'am, wannan kwamitin.
Wannan kwamiti. Akwai kuma kamar kwamiti na sarakuna wanda Dr. Aliyu Modibo,
Tsohon minista.
Tsohon minista na FCT ke jagoranci. Akwai kuma wani kwamiti wanda shi tsohon permanent secretary a fadar shugaban kasa, Jalal Arabi Jalal, yake shugabanci. So duka 'yan arewa ne, saboda har ka zaɓe kana buƙatan Ko'ina.
kowa da kowa.
Kuma ba don komai ba, arewa ma nan ƙuri'un suke.
Ƙwarai da gaske.
Ƙuri'u da yawa. To muna cikin harkar nan, jam'iyyar mu ce.
Na'am, to amma ya zuwa yanzu ya ka kalli tallata shi ɗan takarar taku, ya ka kalli karɓuwarsa da kuma jam'iyyar ta APC, wanda wasu suna ganin cewar wato kusan ababe da yawa sun faffaru wanda suke ganin cewar sun cire tsammani ma daga wato samun ma wata dimokuraɗiyya wanda aka yi ta musu alkawari, an jajirce wajen shawo kawo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka samu wasu 'yan bani na iya suka ringa shishige ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, suka lalata wasu abubuwa, suka lalata tafiya din. Amma zuwa yanzu ya karɓuwar ita jam'iyyar a wajen al'umma da kuma karɓuwar ɗan takarar taku?
To alhamdulillahi, ɗan takara idan ka yi auna shi da sauran 'yan takarkari, muna da manyan 'yan takarkari, misali muna iya cewa guda biyu na sani, da shi ɗan takararmu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar. Akwai wasu ƙananan jam'iyyu kamar Labour Party, suna da ɗan takara Peter Obi. Akwai kuma wata ƙaramar jam'iyyar NNPP wadda take da ɗan takara a tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso. To a duk cikinsu waɗannan guda hudun waɗanda su aka fi magana a fagen siyasa, za ka tadda shi ɗan takararmu na jam'iyyar APC ya tsere musu, ya musu fintinkau.
Ta ina ya musu fintinkau ɗin, honorable?
Alal misali, ba da jimawa ba, in ka ɗauki jeri na manufofi, in ka ɗauki jeri na al'umma Da suke tare da shi wannan ɗan takara namu. Misali zan maka. Muna da manufofi da daman gaske waɗanda manufofin nan an tsara su ne domin inganta rayuwar al'umma. Kuma in ka jibi fasali na ƙuri'u, jihohin kudu maso yamma, mafi yawanci jihohin Yarbawa, za ka tadda za su zaɓi shugaba ɗan takararmu na shugaban ƙasa, shi Ahmed Asiwaju Bola Tinubu. Har ila yau in ka zo jihohinmu na arewa, kusan muna da gwamnoni yanzu dai a ƙasar nan na APC guda 22. Sannan kowanne gwamna a ƙasa yake, kuma al'ummansa gwargwado suna tare da shi. Sannan an ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe. PDP ta yi nata, APC ta yi nata, kuma muna ta ganin abubuwan da suka riƙa faruwa. Ko cikin Abuja nan in ka zagaya, za ka ga ofishin Ahmed Tinubu kamar 20 kafin ka ga na Atiku Abubakar guda biyu.
To, wannan shi haka yake nuna cewa kun
Wannan shi yake nuna mun amsu, saboda mutane ne suke sa kishi da son jam'iyyan da son ɗan takaran suke fitowa suke abubuwan da suke. Har ila yau in ka tafi lunguna da saƙoƙi duka na ƙasar nan, musamman arewaci, duk za ka ga APC ake magana. Za ka shiga wani ƙauyen ka fita ma baka ga alaman ofis ko tuta ko posta ta jam'iyyar PDP ba. APC kuma, NNPP in kana magana, in ka je Kano ne kake ganinta. Labour Party sai ka je ƙasan jihohin Iyamurai, Ibo, nan ne kake ganinta. To amma ita jam'iyyar APC za ka tadda ta a ko'ina.
A faɗin ƙasar nan.
Ɗauki Northwest, arewa maso yamma. Muna da jihohi guda bakwai a can, banda Sokoto. Duk jihohin APC ne. Wannan ya isa ya nuna maka cewa APC nan tana da karbuwa, kuma muna da yaƙini da fata da kyauta zaton cewa jam'iyyar APC hatta Sokoton ma za mu amshe ta.
Ta ku amshe ta a wannan karon.
A wannan karon.
Na to, Honorable, bari mu koma mu kalli taron da aka yi jiya a jihar Kano, wanda aka fito aka yi tattaki na mutane miliyan 1. Idan ka kalli shi wannan taro, ka kalli kuma jawaban da shi Baffa Babba Dan Agundi da lokacin da yake yi da manema labarai, tare da kuma jawabin shi mai girma gwamna a lokacin da ya karɓi dandazon waɗannan al'umma ɗin, kusan wato gwamna da ya ga taron ya sha'ajja shi, sannan kuma ya ji daɗi, ya murna, sai yake ganin cewar tamkar ma APC ta Asiwaju ce kawai yanzu, ba wani burbushin wata jam'iyya. Idan ka kalli wannan taro din haka, a iya cewa kenan jam'iyyar APC ta samu karbuwa kuma za ta iya kawo jihar Kano?
Ai insha Allahu, ba tantama ba ka cewa ɗaya biyu, jam'iyyar APC ita ke da jihar Kano. Ita ke da jihar Kano.
To ba ka gani, honorable, za a iya amfani da kuɗi a tara waɗannan al'umma da wanda ko ni ma na ɗan jarida, idan ka bani wasu ɗan kuɗi ka ce na taro maka mutane, watakila iya samu maka wasu ɗin.
Waton abin ya wuce maganan kuɗi. Ita jam'iyyar APC, ko daga sunanta, All Progressives Congress. Abin da wannan yake nufi, progressives, wato mutane da suka san 'yanci. Akwai 'yan siyasa 'yan aƙida. Jam'iyyar jihar Kano misali da mafi yawancin jihohin arewa, kowa ya san progressive states ne tun lokacin jamhuriya ta ɗaya. Mun samu an yi gwamna, an yi prime minister, an yi premier na Northern Region a jam'iyyar NPC. Jam'iyyar NPC ana ganin ta kamar Conservative Party. Amma shi ɗan arewa abin da yake so shine ka kare mashi mutunci, ba kuɗi ba. Duk ɗan arewa mutuncin nan dai shine.
Shine na farko a
Wannan kuma shine alamu da ke nuna maka mutum is progressives. Ban san ya zan ce da Hausa ba. Progressives. So ɗan arewa, typical ɗan arewa da typical ɗan Najeriya, of course kuɗi ya yi tasiri a zaɓukan baya.
Kuma yana tasiri har yanzu a zaɓukan da za a yi. Amma ina tabbatar maka, irin jama'an nan da ka gani, to nawa za ka ba su har su taru su zo maka nan wajen?
Lalle fa.
Kuma ba taro ɗaya ba, ba taro biyu ba, an fi dinga kenan yanzu.
Na'am, ko ina da za a amsa.
Kuma mutane ke saka kuɗaɗensu da jininsu da lokacinsu suke hidima ma jam'iyya.
Su bar kasuwa, komai.
su bar kasuwa Su zo su yi waɗannan abubuwa. To wannan ya ishi misali. Kaga taron da aka yi a Jos. Kaga taron da aka yi a Imo. Kaga taron da aka yi a Delta. Maza na yi, mata na yi.
Kwarai da gaske. A to Honorable, bari in mai da mu in bada wani ƙaramin misali.
Matasa na yi.
Kasancewar a kusan yanzu akwai rarrabuwan kayi, akwai abubuwan da cewar a daga wannan yanki ka fito, daga nan ka fito, ina kake kallo, ta ina za ku fara ɗinke wannan baraka ɗin idan Allah ba shi ɗan takarar naku wato nasara?
Waton shi shugaba Ahmed Bola Asiwaju Tinubu, idan ka kalle shi, dama can mutum ne da shi ai na katina na baka misali a tun farko. Ya kira Atiku Abubakar.
To raka dai ban katse ka, bari mu dan je hutu rabin lokaci, yanzu za mu je mu da insha Allah.
To, bismillah. To, bismillah. To, bismillah.
Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambirin tarayya Abuja. A yanzu kan za mu dan je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar
San ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mune the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakacin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Ha ila yau dai muna ƙara ba ku haƙuri saboda ɗan tsekon da aka samu, tare da fatan za a gafarce mu. To kafin mu ta yi hutu rabin lokaci, kasan tun a farkon shiri don kuna biye da mu kun je da tattauna namu take kasance tare da Honorable Samaila Aliyu Makarfi, wanda ke tsohon kwamishinan kuɗi ne daga jihar Kaduna kuma mamba a kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda a zuwa yanzu kuma mun bayyana muku cewar akwai hajiya wato Ambassador Hassana Saminu Turaki, wato JPR, wanda take kan hanya yanzu ta riga ta samu isowa. To ambassador, barkanki da shigowa. To alhamdulillah. Na'am, to honorable, barkanmu da dawowa.
Na'am.
To kafin mu je hutu rabin lokaci, kana bayyana mana dangane da wato a irin yanda karbuwar jam'iyyar APC da ta karbuwar shi wato Bola Ahmed Tinubu din ga Najeriya. Ma so ka daura mana kafin mu bawa ita ambassador dama ta nuna ta bayyana mana irin tasiri da kuma irin guduma da irin rawar da mata suke takawa a cikin wannan tafiya din.
To, kamar yadda na ce, idan ka yi magana na baraka da ke na cikin jam'iyyu.
Kwarai da gaske.
Mu a APC ba mu da matsaloli sosai kamar yadda wasu jam'iyyu suke da shi.
To.
Kwarai, saboda lokacin da muka kaddamar da yaƙin neman zaɓenmu a Jos, mun ga dukkan gwamnoninmu sun halarta su 22. Har ila yau mun ga 'yan takarkari da suka yi takara da shi ɗan takara Bola Ahmed Tinubu sun halarta.
Wannan shi yake nuna cewar baku da baraka tsakaninku?
Muna eto Ba mu da baraka wai wadda take
Idan aka kwatanta shi da na wata jam'iyya.
kwatanta Da wahala a cikin jam'iyya ka ce babu 'yan matsaloli haka, amma waɗanda mu dai muna iya shawo kansu da yardan Allah. Ba za ka kwatanta shi da matsaloli irin na jam'iyyar PDP ba. Misali, gwamnoni ne biyar waɗanda ba su tare da ɗan takararsu har izuwa yanzu.
To ba ka ganin haka ɗin kwanton ɓauna suke muku, su nuna muku ba sa tare, kuma a hali watakila a ƙarƙashin ƙasa suna tare?
Zaɓe ya rage wata 2 ne. Bai fi kwana 100 ba a yi zaɓe. So wacce irin kwanton ɓauna a siyasa? Duk da dai masanan siyasa sukan ce awa 24 lokaci ne mai tsawo a siyasa, abubuwa na iya faruwa. Amma dai irin wannan matsalolin ka
Ba ku ɗauke shi a matsayin bakin komai ba.
Ba mu ɗauka ba.
Na'am, to ina ganin kafin mu dawo wajen ka, bari mu ba ma ambasada dama kasancewa yanzu shigowanta. To ambasada, muna miki barka da shigowa cikin shirin siyasar ma yau. To idan muka kalli a ke ma mamba ce a cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, idan muka dawo ɓangaren mata, wani irin gudumawa da wani irin rawa mata suke takawa dangane da kawo ƙuri'u ma jam'iyya?
Mata ai su ne siyasan man gaba ɗaya.
To lalle fa.
Tun daga gida mace ita ke controlling komai. To dai maza su Allah ya ba girma. Amma mace ɗaya ita ce ma za ta kawo mutum 100. Zai wahala bata kawo ma 90 ba. Saboda shi namiji da ya ji ne zai wuce. Ita kuma ta dinga bi. Ta zama mai naci, ta zama mai lallashi, ta zama mai tausasawa. Kan ka ga mace ta yi fushi akan abu saboda haƙuri da ta saba da yi da yara. Da wuya namiji ya ɗau wannan.
To lalle fa.
Sanadiyar haka mu muke da makulli. A cire dai dama Ubangiji shi ke da ikonsa. To amma dai a gudunmawar ɗan adam, mace ita ke da makulli.
Take da makullin gudunmawar.
Yau idan mata suka ce ba za su yi zaɓe ba, ba wani shugaba da zai dariya a mulki a zaɓensa. Ita ke sarrafa 'ya'yanta. Ita ke lallashin mai gidanta.
To lalle ba sai dai lallashi ka.
Ba iko ai tsakanin gidan aure, amma akwai tausasawa. Sai ka ga ɗan shekara 100, ya shekara 15 ma ta tausasa zuciya.
Na'am, za ta iya sa shi ya je shi ya zaɓi ra'ayinta.
Yauwa, to shi.
Na to rake daɗe, idan sau da dama za ki samu mata sau da dama idan aka ci zaɓe, sau da dama ana barin su a baya. Izu yanzu wani alƙawura ake ganin an yi wa mata irin ba a yi musu abin da aka saba ɗin nan ba? Sai ki ga in sanata ne kuma in ko dan majalisar wakilai ne ko gwamna ne ya je shi ya sa an ba su kuɗi ɗan 2,000, an ba su kwalin omo, an ba su shuga, an ba su wani abin da bai taka kara ya wanda bai watakila ma a ranar, watakila kafin ma dan majalisar ya fita daga wannan wajen, wannan abin da ya bayar ɗin nan an gama shanye shi. Zuwa yanzu wani tanadi na musamman da aka yi wa mata wanda ake ganin cewar matuƙar dai a Allah ya kawo yanda ake so din, ba za a bar su a baya ba?
To mun dai gayyaci wasu. Akwai wani shiri da aka yi na kiran 'yan takarar shugabannin ƙasa da su fito su gaya mana me za su yi wa mata a ƙasar. Mun wakilci haka a nan International Conference Center. To wasu sun samu zuwa, wasu kuma saboda suna ɗan zazzagayawa yanzu ba su samu sun je ba. So mu dai mun tambaye su saboda mace ba abin da ke damunta irin rashin tsaro ma tukunna. Kina zillumin ya ɗanki zai tafi makaranta, ko ta kwana ko ta zama haka. To dole alkawarurrukan da suka mana kuma da su wanda ba su zo ɗin ba ma mun samu wakilansu, ya gamsar da mu za a zauna a tantance a ga wanne ne ya dace. Amma dai mu namu ba don na so kaina ba, ga alkawarurruka kuma da tarihinsa da ya nuna aka gwada aka gani, sai muke ga kamar muna masa kyakkyawan zato.
Na'am, shi dan takara Na'am.
Shi dan takara namu. So ita mace ba abin da take so illa a kula da ilimin 'ya'yanta, domin daga rashin ilimi rashin tarbiyya ke farawa. To kuma ta ina zai je nemi ilimin da tsaro? To idan akwai tsaro da ilimi, to.
To sauran abubuwan ma za a iya gyara su a hankali.
Da zo su da sauƙi.
Yawwa.
Na'am, to da wannan tambaya da ke da wannan amsa da yake bayar, na tsinci wani tambayan da nake so in yi wa shi honorable. A honorable, a cikin wato a jawabin ita ambassador ta bayyana cewar matuƙar a ita mace tana buƙatar tsaro saboda tsaron 'ya'yanta, yadda za su tafi makaranta da dai makamantansu. Najeriya tana fama da wato matsaloli na rashin tsaro, musamman arewacin Najeriya, musamman arewa maso yammacin Najeriya. Wani tanadi dan takaranku yake domin ganin cewar an shawo kan matsala? Wani hanya da wasu dabaru za a bi domin ganin cewar an murkushe harkar nan na ta'addanci da kuma tada hankalin al'umma, garkuwa da mutane, kama su, neman kuɗin fansa da dai makamantansu?
To, abin da za mu yi, sai mu ɗauki ma'auni na lokacin da shi ɗan takararmu yake gwamnan jihar Legas. A lokacin da yake gwamnan jihar Legas, shi ɗan takararmu, Legas akwai wuraren da baka shiga, akwai wuraren da baka shiga saboda tsoron abin da ka je ka dawo. Amma cikin hukuncin Allah ya yi amfani da dababbaru da hikimomi, waɗannan wuraren da suka zama wuraren ban tsoro, alal misali, akwai kamar gefen teku, yanzu in ka tafi sun zama alƙarya, abin gwanin ban sha'awa. Sannan ya tanadan ma jami'an tsaro kayayyakin aiki fiye da yadda baka tsammani. Yanzu Lagos tana ɗaya daga cikin jihohi da kake samun natsuwa, kake samun kwanciyar hankali, harkokin kasuwanci da na masana'antu suke bunƙasa. Ba ka jin wata fitina. Da an samu cases na armed robbery, wane ne wane ne, iri iri dai ga suna. So da yardan Allah muna kyauta zato da kyakkyawan fata, yadda ya magance matsalolin tsaro a jihar Legas, zai zo ya magance waɗannan matsaloli. Wannan shine abin da muke tunani. Kuma akwai tsare-tsare da zai fito da su, misali a harkar noma, don dai matsalolinmu na arewa mafi yawanci za ga sun somo ne ta rashin saɓani da ake samu tsakanin manoma da makiyaya. Su kamar Filanin nan, irin matsalolin da muke fuskanta, akwai noma da kiwo irin na zamani wadda zai samar da shi, ya zamanto Fulanin nan wanda suka ware suke ake zargin waɗannan matsalolin da ake, an sama musu waje, sun yi abin da ya dace. An zaunar da su, an sama musu dabbobi, an killace da ruwa da abinci da komai.
Na'am, to ina ganin kafin da akwai ni tambaya da nake son yi wanda zaka bayyana mana cewa dalilin da ya sa ma kuka kai wato gudanar da yaƙin neman zaɓen ku jihar Plateau. Amma kafin an sauna tambaya din, bari in dawo kan ita ambassador. To ambassador, idan muka duba, kin faro bayani gida cewar wato kusan dan takaranku ya shirya tsaf, kin ce mata ba abin da suke buƙata musamman illa shanin tsaro, domin shi ya kai ni ga tambayan shi Honorable Samaila dangane da abin da ya shafi shi harkan tsaro din da dai makamantansu. Idan muka dawo ɓangaren ci gaba da walwala da jin daɗi, mun ga ita wannan gwamnati shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta fitar da wasu ababe a ma'aikatar wato jinƙai ta Najeriya ƙarƙashin jagoranci ita Hajiya Sadiya Umar Faruk da dai makamantansu, wanda mun ga cewar akwai irin ciyar da ɗaliban makaranta, akwai irin su conditional cash transfer, akwai irin su N-Power, ga su nan da dai makamantansu. Wannan idan misali Asiwaju ya zo kan wannan mulki wanda kuke tallata shi a matsayin shine dan takaranku, me kuke tsammanin zai daura daga inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kawo ya tsaya, ko kuma dai kuma kuna ganin akwai wasu tsare-tsare wanda za a ƙara inganta rayuwar 'yan Najeriya?
To, alhamdulillah. Ai duk inda aka iske abu na alkhairi, ci gaba ake da shi. So mu za mu ɗora a kan wannan insha Allah, sannan kuma za a sake ƙirƙiro wasu da ya ɗara wannan ɗin a ɗora a kai. So ni a nawa ganin, kuma a yanda nake gani ga ɗan takarar namu, kuma a yanda yake da gurin yayin, so wannan abubuwa da ka faɗa ana yi, za a ci gaba da yi. Kuma idan an zauna, ka san abu ne na mashawarta, za a sake zama a tattauna a ga me za a ɗora wanda ya fi wannan A kai.
Na'am, to amma ya gamsuwar ki da yadda ita jam'iyyar taku take gudanar da harkokinta, musamman ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Ya gamsuwar ki da kamul da ayyace daga lokacin da ya hau zuwa yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, a ɓangaren wannan ilimin da empowering ɗin mutane da ake da sauransu, alhamdulillah, a nawa ganin an taɓuka abin da ake sa rai. Sai dai ka san ba za a ce an yi gaba ɗaya ba, kamar ita ma Her Excellency abin da ta ce, ta ce an yi iya ƙoƙari iya namu, sai dai kuma ba lallai ne an wa jama'a abin da suke zato ba.
Kwarai da gaske.
So ka san ba yanda za a yi ka ce ka yi gamsar da mutum bare ƙasa irin tamu mai miliyan 200 da wani abu.
ɗan adam
To wadatar da bawan sai mai shi. So wani wurin an taɓa su, wasu kuma ma za su ga kamar ma ba abu ta wajen
su ba a yi musu ba. Na'am, to wannan haka yake. A honorable, a bari maka tambayan nan da na yi maka ɗazu. Me yasa kuka zaɓi jihar Plateau a matsayin jiha ce da za ku je ku fara yaƙin neman zaɓen ku?
To alhamdulillahi, idan ka bibiyi taron daga farko har ƙarshe, shi gwamna Lalong kuma director general na campaign na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Shettima ya yi wani bayani.
taron daga farko
Waton Jos tana kusan tsakiyar Najeriya ne, kuma Allah ya yi jihar ya tana da ni'iman gaske. Kuma tana da daɗaɗɗen tarihi na siyasa.
To saboda jin sanyi da ba ku saba je ba ne kuka zaɓi? Na'am, to.
Ai tana da tarihi na siyasa. A 1999, a lokacin manya-manyan 'yan siyasa a Jos suka haɗu. Suka yi tunanin ya za a yi a dawo da mulki hannun farar hula daga wajen soja. To a nan aka yi wannan abin. Manya-manyan 'yan siyasa sukan zaɓi Jos saboda ya zame kamar yadda na ce tsakiya. Kuma ga wannan tarihin. Abiola, in baka manta ba, a nan ya fara kaddamar da yaƙin neman zaɓen.
Da shi da Kingibe.
Da shi da Kingibe. Har ila yau, duk da ba wai za ka ce lokacin da aka dawo jamhuriya na biyu, manya-manyan 'yan siyasa su Shehu Musa Yar'adua, su Umaru Shinkafi, haka dai manyan ƙasa nan aka haɗu aka yi waɗannan abubuwa. Kuma Plateau kamar wata ƙaramar Najeriya ce.
To ta ina?
Za ka tadda ta akwai ƙabilu daban-daban, akwai addinai, manyan addinan nan za ka same su. Kuma a baya ɗan tsakani ta ɗanye wani ƙaurin suna na rashin zaman lafiya. So taron da aka yi yana nuni da zaman lafiyan da aka samu ya dawo a nan jihar, da kuma daɗa sa ma 'yan Najeriya natsuwa cewa bambance-bambancen da ke tsakaninmu dama ce kuma da za mu iya amfani da shi a wannan mulki da muke fatan kafawa na a daɗa tabbatar da shi, a daɗa samun natsuwa tsakanin ƙabilu da kuma addinai.
ya dawo a nan jihar
Wannan yana ɗaya daga ciki.
Na'am, to idan muka dawo a ɓangaren abin da ya shafi, ya ka kalli ita hajiya ta fara, ambassador ta fara taɓo ɓangaren abin da shafi ci gaba da aka samu a ƙarƙashin jagorancin shugaban Muhammadu Buhari a shekarunsa da yana mulki. Wannan zai ba ku ƙarfin tallata ita jam'iyyar nan ta APC wanda ake gani?
Kwarai da gaske.
To ta ina, honorable?
To hanyoyi da yawa. Misali, in ka ɗauki hanyar samar da abubuwan more rayuwa na ci gaba, wato manya-manyan ayyuka. Manya-manyan ayyuka. Ka ɗauki harkar jirgin ƙasa misali. Akwai hanyoyin jiragen ƙasa da aka shimfiɗa, ake kan shimfiɗawa. An kammala Abuja zuwa Kaduna.
Kaduna.
Yanzu kuma ana aiki tsakanin Kaduna zuwa Kano. Ga Lagos Ibadan. In ka ɗauki harkar gas, babban aiki ne wanda ake daga Ajaokuta zai biyo ta Abuja ya tafi Kaduna ya tafi Kano. Daga nan kuma ana sa ran wannan aikin zai wuce har Sub-Saharan Africa, zai shiga Nijar.
Da shiga Nijar.
Har ila yau In ka ɗauki harkar manyan tituna, akwai manyan tituna da aka yi
wanda ba a kammala su ba ko wanda suka kammala?
Akwai waɗanda aka kammala, akwai wanda ake kan kammala su.
Kuma ana sa ran a kammala su daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan ko kuma?
Allahu alam. Ka san abubuwa da yawa sun faru, amma dai alhamdulillah yanzu in ka hau titi daga Kaduna zuwa Kano, ka san cewa gwamnatin Buhari ta yi aiki.
Kware da gaske.
An samu canji na misali kamar canjin farashi na kayan aiki. Wannan ya ɗan kawo tsaiko akan waɗansu ayyukan, amma insha Allahu ayyuka ne da ko ba a gama ba, muna da tabbaci da kyakkyawan fata cewa sabon shugaban ƙasa, insha Allahu, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai gama waɗannan ayyuka.
To honorable, muna godiya sosai. To ranke da kin ji abin da muka kwaso da shi honorable, inda na yi masa tambaya dangane da irin ayyukan da aka ce, kuma ya bayyana cewar akwai ayyuka. Ya bada misali irin titin jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna, daga Kaduna zuwa Kano, wanda ake kan yin sa yanzu, hadda wanda zai ratsa zuwa ƙasar ita Nijar da dai makamantansu. Banda wannan gefe din, akwai wani gefen da yake gani ita jam'iyyar nan ta taka rawar gani?
To, alhamdulillah ala kulli hali.
Na'am.
Ka san da mun yi magana wurin mutane za su ce ai tsaro tsaro.
Eh, tsaro ne su damuwarsu.
To kowane lokaci da yanda abin yakan zo mana. Da ai kuka ake da Boko Haram. Ana gudun aje masallaci, aje coci, aje ina ne. Kuma sai abin ya sake zuwa da salo, muna ganin kamar an kori wannan. A za ka shiga kasuwa san ranka, kai komai, ka shiga duk inda kake so, biki da me. To kuma sai ya zama cikin gidan ya gyaru, waje ta ɓaci. Eh, me yau waje ta ɓaci, komai kake so cikin inda kake za ka iya yi. Amma tafiya daga nan zuwa daga Abuja zuwa Kaduna ta zama tashin hankali, daga Kaduna zuwa wasu wurare daban ta zama
Musamman hanyar Zamfara, Sokoto da waɗannan hanyar Katsina duka. Na'am. Sun zama wannan wajen zaka bi sai ka yi bi da alwala.
Gaskiya kam. To shi lamari na Allah ne, kuma jarrabawa ce ta kan samu kowa, kuma ban ma fata abin nan ya ci gaba kamar yadda ya faru a yanzu.
Na'am, to ina ganin kafin mu ci gaba, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan. Ga dai lambar waya na akwatin talabijin ɗin ku, kuna ya shiga cikin shirin kai tsaye da bayyana naku ra'ayoyin, tare da fatan za a kauce ma mai da martani akan kiran wani wanda Allah ya ci dan jam'iyyar APC ne ko kuma dan jam'iyyar PDP ko kuma dan APGA ko Labour Party, ba tare da kowa ya mai da martani ba, tare da fatan ba za a ci mutuncin juna ba, ba za a ci munana ba, kuma ba za a wato a ringa takaita kira. Kuma idan an kira ma tabbata an kauce daga wato karan wato talabijin din, saboda karan zai iya dawowa cikin shirin wanda mu ba za mu ji me kake faɗa ba. Tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. To ga wani kira na farko a cikin wannan shiri. Na'am, assalamu alaikum. To gashi mun rasa wannan kira din. To masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau dai, ga lambar wayan a kakon talabijin ɗinku, kuna ya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar, domin bayyana naku ra'ayoyin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Usman daga jihar Kano, barka da shigowa.
Abdul Fatah Usman yana kira daga jihar Kano.
To barkan ka dai.
To da farko a gurguje bari tafi kan magana.
A'a, mu je a hankali kar mu faɗi.
A'a, a gurguje za mu ai ba zan zage ne. Ba zan zage ne.
Ha, ba zan zage ne ko? To ba na cikin wannan motan.
A'a, kana cikin, saboda na ji ka kauce masa, ka ce wai samu kai ba kamu ba. Ai ba zan zage kama shi ake.
O kama shi ake ko?
Kama shi ake, ai ka kama kai kai.
To in na tashi zan karɓi giya a wajen ka in tafi da shi gida. To barkan ka dai.
To.
Na'am.
Da farko dai babban bako ya ce APC jam'iyyar talaka ce. To ni dai a ta fahimtar jam'iyyar APC ba jam'iyyar talaka ba ce.
Na'am.
Domin idan ka ɗauko daga kan shugaban abin da ke ƙasa, babu talaka a ciki. Shi ma babban bakon da talaka za su fito su zanga-zanga ba zai shiga cikin su ba, domin shi ma baya cikin su ba.
Oh, shi ma ba talaka ba ne.
Ba za mu sa babban bako a cikin talaka ba.
To.
Ba za mu sa shi a cikin jinsin mu ba mu talakawa, ba za mu sa shi ba, magana ta gaskiya.
To.
Saboda haka magana da yake cewa jam'iyya ce ta talakawa, Da jam'iyya ce ta talaka APC, da talaka a tsawon shekara 8 ɗin nan yayi tsalle, yayi dariya.
Allah sarki.
Amma magana ta gaskiya, talaka a cikin wannan shekara 8 ɗin ya ɗanɗana kudarsa.
Ta ina ya tankada da kudarsa, aka ramakan lawo?
Alhamdulillah, na farko ɗanɗana kudarsa da i ba shi da tsaro, ba shi da tsaro.
To.
Ba shi da tsaro.
Sai dai tsoro.
Gaskiya, talaka ya samu kansa a cikin wani hali na rashin tsaro wanda su manyan ba su san wannan rashin tsaron ba.
Ba su sani ba.
Talaka ya ɗanɗana kudarsa a ɓangaren titika. Talaka ina shan wahala a ɓangaren titika. Abdul Fatah, a gurguje, a gurguje, Abdul Fatah.
Mu je a hankali, muna sauraron ka.
Shan wahala ta ɓangaren titika. Da na je Malam Aminu Kano International Airport satin da ya wuce, na ga gyaran da suka yi mata, na ce to talaka ya shiga uku, domin titi ba zai gyaru ba.
Subhanallah.
Titi ba zai titi ba. Saboda haka da na ga wannan titi, da na ga wannan gyaran da aka yi Malam Aminu Kano, na ji tsoro a zuciyata, na ce to talaka sai abin da Allah iya kansa. A gurguje kuma, babban bako ya ce ƙananan jam'iyya, ya kirawo karamar jam'iyya a Kano. Magana ta gaskiya, in dai za mu faɗi gaskiya, shugabannin da suke shugabantar Kano, wato APC da PDP, sun tabbatar da cewar akwai karamar jam'iyyar da take tashin hankali a gare su. Wannan karamar jam'iyyar ita ta ba su aka yi inconclusive. Duk Najeriya ba inda aka yi inconclusive sai a Kano. Wannan kuma karamar jam'iyyar ita ta ja musu inconclusive.
To bana ma za a inconclusive din ne?
Akwai alamu, akwai alamu wanda su sun sani. Wanda yake zaune a Kano ya san cewar wannan karamar akwai yiwuwar a yi, wani Abdul Fatah.
To Allah.
Kuma sun sani wannan karamar jam'iyyar ba karamar jam'iyya ba ce a wajensu a Kano. Su sun sani, su shugabannin. Saboda haka suna yin fargar jaji ne kafin lokacin da su za su fito su nuna musu cewar ba kan wallasa ba ne.
To muna godiya, Malam Usman.
Fata da hajiya, Allah ya mai da su gida lafiya, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya ɗaukaki Najeriya, Allah kuma.
Na'am, to muna godiya, Malam Usman daga jihar Kano. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To da fatan za ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Hello?
Yawwa, muna tare da kai, ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka. To muna tare da kai.
Na rage.
Yawwa, to ina gudu da wa muke tare kuma daga ina?
Muna tare da Bala Abubakar ne daga jihar Adamawa.
To Malam Abubakar daga jihar Adamawa, jan inda ɗan takarar jam'iyyar PDP ya fito kenan.
Eh to wanda ba mu san shi nan ba.
Oh, daga Adamawa?
Eh, daga Adamawa.
Anya ba tsallakowa kai ba, aka rawakan lawo?
Ba wani tsallakawa, ɗan Adamawa ne, ɗan cikin garin Jimeta ma mai metropolitan.
Yawwa, to muna jin ka, ina gudumawar ka a cikin shirin?
Yau guduma dai a taƙaice na son yaba ma Janar Muhammadu Buhari.
Ta ina zaka raba, me yayi da zaka yaba masa to?
Kuma wayannan baki.
Baki suna amsawa.
Kar da mutane. Shine babba.
To muna godiya, wanda bai san dan takaransa ba.
Yawwa, Allah ya muku albarka, mun gode.
To amin. To assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, barka dai.
Abdul Fatah da manya-manyan baki, ina muku barka da haka.
To Abubakar dan Hausa, barka da shigowa, tare da fatan za a takaita kuma za a tauna kalamai.
To alhamdulillah, Abdul. To alhamdulillah, maman mu ta yi bayani, saboda ta san mu iyayen mu mata akwai tausayi a gare su har ko yaushe. Lallai yadda mama ke so ta yi APC, to wata san da APC ba ta taka rawar gani ba, saboda tana tunanin mu ɗiyanta za mu ita muna cikin halin haulayi.
Subhana.
Dawo mu ba ta ga mun dawo. To sannan kamar yadda babban bako ce wai APC an gina ta akan talaka, a ya manta. APC lalle talaka sun gina ta, amma bata gino akan talaka ba.
To.
Ina so abin da zai yi adalci, ai ya san da za mu mai da wata magana akan Tinubu ya ce zai dora inda Buhari ya tsaya. Aka tambaye shi yana kame kamen titi, to bari mu faɗa masa idan bai sani ba.
To gaya masa mu ji.
Mutumin Maiduguri bai da wata hanya duniya ga sai ya zo Neja. Mutumin Kano bai da wata hanya sai ya zo Neja. Me yasa Buhari bai ga wagga hanya ba wanda yake kilomita 50, yanzu direbobi sukan kwana 3 a wurin nan? Har mu yi magana ya fara magana aiki a shekara 8, ya kawo wai hanyar jirgin ƙasa, wai ya kawo wai titi daga Kaduna zuwa Kano. Ai ba kan matsala take ba.
A ina matsalar take to?
Na'am. Ga inda matsala take, ta yi kakaji da shi bai ganta ba a ba.
To ita mama tana da tausayi, mama tana son al'umma. Ita APC mama tana ciki ba za ta yi ta ba saboda ita yan jam'iyya ce, amma ta tabbatar da ba a taka rawar gani ga al'umma ba, ta tabbatar da an cuci al'umma, amma babu yadda za ta yi saboda tana a ciki.
To muna godiya baka dan Hausa.
Azurfata ya ce sun kaddamar da jam'iyyar su a Plateau. Wai gwamna 22. To ina so gwamnan shi na jihar Kaduna ya yi ya yi so ba jama'an tsaro bai za ta yankan da ya jihar Kaduna idan zai koma gida. Ya za a yi don kuna da gwamna 22 sun cuci jama'a haka yi tunani don kana da gwamna 22 shi ne zai saka zaɓe sun cuce mu ba mu kuma iya mantawa a abada. Wallahi tallahi ka shirya da shirin za mu kada ku kasa warwar in Allah ya so.
A a a. To in dai kun ɗaga su daga sama dai ku yi musu a hankali ku saukar da su a ƙasa. To muna godiya. Ina jin saboda lokaci za mu ɗauki kira zuwa guda biyu mu karkarshe, saboda na san mama tana so ta ƙarin wani abu. Na ga honorable yana ta rubuce-rubuce saboda na san akwai wato kusan gyara da zai. Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum.
Alhaji Abdul Fattah.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Dr. Salamu ne wanda ka saba da shi a nan Abuja.
To barka ka dai Dr. Solomon, sannun ka da shigowa cikin shirin siyasar mu a yau.
Ina gaida kakana tare da babana.
To wai lalle fa duka ka ce yau gidan naka ne.
To amma to kakana dole ita ambassador ne. Ita ambassador ne, ba ta san wahalan da muke sha a cikin Najeriya ba.
Allah sarki, wato ba ta ƙasa.
A ba ta kasa. Na gode da ta ce ta ambassador ne, da tana kasa ai duk maganganun da tana faɗa ba za ta faɗi haka ba.
Na'am.
Babana kuma to na gode mashi, shi yana cikin Abuja, na cikin Abuja, to yana wajen AC. Baya fita waje. Duk maganganun da yake faɗi, me zai faɗa mamu, wani miya zai yi mamu mu ci tuwo da shi wanda ba mu san shi ba.
To ga dage-dage nan.
Duk maganganun da yake yi, yayi haƙuri. Mu dai mun sani in Tinubu zai zama president to zai zama a can Lagos kenan, amma ba Najeriya ba.
To.
Don talakawa da yana ce wai APC progress wace wace. Da a ce muke haka mu gan juna face to face, babana ne, da zan tambaye shi wai su amsa.
Wato saboda babanka ne ba za ka yi masa tambayoyin nan ba, a to ya sha da ƙyar yau.
Saboda abun da ya faɗa, menene APC zai ce na talaka wajen ɗaya kawai faɗa mun. Ɗaya kawai.
Na'am.
Menene zai iya faɗa mun wai ga abin da talaka zai ya moriya a cikin APC?
To Dr. Solomon za.
Ka ji na ce maka Dr. Solomon ko?
Eh.
Wallahi yanzu nan ne na tashi a wajen aiki, amma ka shiga asibiti yanzu nan awaye ma za ka yi kuka.
Allah sarki.
Abin takaici ne, very painful.
Allah sarki.
Abun ba sauƙi. Sai dai kawai mu yi addu'a kawai, amma in APC ne da yardar Allah da izinin Allah, insha Allah sunan su ya kare kenan.
To.
Gwagwarmayar da za su yi an riga an gama da wannan.
To dakta, bayan ga kakarka a cikin jam'iyyar kuma ga babanka, kuma kana cewa za su faɗi.
Ai na ce maka ai da muke tare haka zan ce mishi baba na kai haƙuri, wahalan ya ishe mu.
To muna godiya Dr. Solomon daga nan Abuja.
Suke yi amma APC wai suke yi ma mutane, to Allah ubangiji duk abin da kowa ya yi ya sani fa in an tafi can kowa zai girba.
Ah, lalle ka. To muna godiya Dr. Solomon, bari mu ba wa bakon namu dama.
Bari shi dai haka wani ya ɗauki, amma yayi haƙuri, ba za su kai ko ina ba.
To muna godiya.
Yawwa.
To a kafin bawa shi a honorable dama, bari in fara ba ambassador dama, watakila muna da mintuna 4 da suka rage mana. To ambassador, kin dai ji kira-kiran da aka ta yi, kuma kin ji abubuwan da aka ta faɗa akan jam'iyyar ta, kuma me za ke cewa?
To, dama na san za su faɗa. Ai kafin su faɗa na ba su ansa.
Lalle fa. Na.
Da an yi magana dai, babban abin tashin hankali shine tsaro dai.
Kwarai da gaske.
Domin in ba tsaro ba abin da za a iya yi. Ba abin da za a iya yi. Na taɓa labari da ko in ce hira da wata lokacin da Jos ba zaman lafiya. Ta ce ba abin da ya fi tashin hankali irin rashin tsaro.
Allah sarki.
Sai ka ɗora girki da yaranka a fara gudu, ka aje wannan girki ka ruga ka gudu da ranka. To duk inda aka ce babu nutsuwa, to komai ma ba zai tafi daidai ba. Amma mu tattara hankalinmu mu dawo wuri ɗaya. Mu fuskanci yadda rayuwa take, kuma mu fuskanci wanda shi ya halicce mu. Shi sha'anin mulki, ko ɗanka ka zaɓa, baka da tabbashin zai shi ma da ya hau ɗin baya da tabbashi.
Kwarai da gaske.
Da taimakon Allah da addu'a shi ne zai sa ya samu ya kai gaci.
To muna godiya ranki da ambassador. To ina ganin a honorable kana da minti 3, na san wani Allah zai ishe ka wajen mai da martanin waɗannan tulin rubutu da na ga kana.
Wato na rubuta ne kada manta da waɗansu abubuwan da aka tada. Da farko akwai wancan bakanan, ka san bayin Bayin zage-zage.
Malam Usman. To lalle fa.
To ni abin da na ɗauka, wani lokacin a hira da tattaunawa na siyasa baka da irin waɗannan abubuwa.
raba shi da ra'ayi Ra'ayoyi.
Kamar yadda na gaya maka, shi ɗan arewa yana son ka mutunta shi.
Ƙwarai da gaske.
Ɗan arewa wani in ya zaɓi ya ce ga inda yake, to nan fa yaken. Ko da ko gashi a zahiri yana ganin wancan abin ya fi. E to yana da ra'ayin ya faɗi abin da ya faɗi. Da gaske ne an yi inconclusive, amma sanin kanmu ne cewa akwai APC a jihar Kano sosai. Yawwa. Na biyu, akwai shi ɗan Adamawa da ya mana ya yi fatan alheri ga shugaba Muhammadu Buhari, ya kuma yi mana maraba da fatan alheri na wannan zama, muna godiya. To akwai Dr. Solomon.
Na'am, daga nan Abuja.
Daga nan Abuja. Dr. Solomon, abinda za mu ce shine za mu ba ku haƙuri. Duk ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. Ta yiwu hakikani haka ne ma yake. Akwai matsalolin da za ka same su a PDP, ka same su a APC, ka same su kuma akan ko da wani shugaba ne yake kai. To amma har kullum waɗansu abubuwan sukan zo a muƙaddari. To amma ana ƙoƙari akan waɗannan abubuwan ko ba a yi? Wanne irin matakai ne ake ɗauka? Yanayin da ƙasar nan take ciki, waɗansu matsaloli in ka kalli ƙasashen duniya za ka tadda cewa ba mu kaɗai ba ne muke fuskantar irin waɗannan matsalolin. Ta yiwu na tattalin arziki ne, ta yiwu na tsaro ne. To amma me shugaba yake a wannan lokacin da yake kai? Duk matsalar tsaron nan da ake magana, ina so in tuna ma 'yan Najeriya, kamar yadda ita Hajiya ta faɗi ɗazu, babu wani yanki na ƙasar nan da za ka ce wai baya hannun gwamnatin Najeriya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma ya faɗi haka a tattaunawarsa.
To amma kafin shigowansa koko a gwamnatocin baya, mun lura akwai waɗansu ƙananan hukumomi da ba su cikin Hannun gwamnatin tarayya.
22 hannun gwamnati.
So waɗannan matsaloli da yardan Allah matsaloli ne kuma an yi nisa. In kana bibiyar rahotanni da abubuwan da ake a dazuzzukan nan da waɗannan 'yan ta'adda suke, ana ganin ƙoƙarin da ake yi a koda yaushe. So a ƙarshe dai shine mu kasance masu yi ma shugabanni addu'a Da fatan alheri, kuma mu yi haƙuri, kuma mu kwatanta adalci.
da fatan alheri.
A lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yake kai, me ya yi? A lokacin da wasu shugabannin baya suke kai, me suka yi?
Da suka shuɗe.
Sannan a ƙudurori A ƙudurori da manufofi na 'yan takarkari da muke da su yanzu, tunda ana sa ran yiwuwan sauyi na gwamnati, sai mu duba mu gani shin kowanne ya tarihinsa na baya yake?
Me ake fatan wanda zai zo?
Wannan me ya yi?
Na'am, ƙwarai da gaske.
Wancan me ya yi? Wannan me ya ce zai yi? Wannan me ya ce zai yi? Sai ya zame mana ma'auni.
To wannan haka yake, ranka ɗaya, muna godiya. Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ga da aya a cikin shirin namu na siyasar mu a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin tare da wasu baƙin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakin nawa. A gefen haguna akwai shi wato Honorable wato Ismaila Aliyu Makarfi, wanda yake tsohon kwamishinan kuɗi ne a jihar Kaduna kuma mamba a kwamitin yaƙin neman zaɓe na jami'ar APC, sai kuma Ambassador Hassana Saminu Turaki, wanda yake ita ma mamba ce a wato cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Tare da fatan za mu kasance da ku mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Mun gode.
Kan ce abu na gari farin jinin al'umma.